أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana ɗin nan daidai da ƙarfe 9 da minti 16 na daren Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2001 ta miladiyar Bature. Wani lokaci ne wanda yake lokaci ne da ya dace ko ya daidai da sa'ad da muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, amma mun samu wata mudakhala ne, mun samu wata buƙata ta shigo mana, don haka za mu yi amfani da wannan damar a yau insha Allahu ta'ala za mu gabatar da wannan lacca ko wa'azi ko muhabara mai taken haila larurar mata. Wannan matsalar ta shafi mata musamman kai tsaye, amma kuma a kaikaice ta shafi maza ta ɓangarori da dama kamar yadda za a zo a ji insha Allahu ta'ala. Babu mamaki in mun kammala bayanai dangane da abin da ya shafi haila, za mu biyo baya da wasu abubuwa da ke da alaƙa da ainihin tsarki, kamar abin da ke da dangantaka da alwala, taimama, shafa akan huffi ko kuma ainihin safa insha Allahu ta'ala. Waɗannan abubuwan muna fatan na ƙarshen nan da muka faɗi kamar alwala, taimama, shafa akan huffi ko safa, muna fatar mu kwatanta su a kwatance, a aikace, matuƙar mun samu ainihin damar haka insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci a yayin da muka samu kanmu a halin buƙatuwar irin waɗannan bayanan, saboda yawan maimaita tambaya da kai da komowa da mata da maza da 'yan mata da zawarawa da dattawa da iyaye da makamantansu suke yawan yi. Don haka muke so mu yi amfani da wannan damar insha Allahu ta'ala mu tattauna matsalolin kamar haka. Na farko dai, ita asalin kalmar haila a larabci kalma ce wadda Bahaushe ne ya lalata ta, sannan ɓangaren Hausar da ta shigo shine ita ce Hausar Zamfaranci da Zazzaganci da Sakkwatanci. Ma'ana harafin badun, Bazazzagi da Basakkwace da Bazamfare yakan karanta shi a la, kamar yadda Bakano yake karanta shi a ra. Don haka sai ka ji ghairil maglubi, Bazazzagi kenan, ko Basakkwace ko Bazamfare ko makamantansu. Hakanan ghairil magarubi sai ka ji Bakano kenan ko makamantan shi. Duk wannan kuskure ne, amma lahajar da ya samu kanshi a ciki ce take taimaka mishi wajen ainihin wato ya faɗi irin wannan harafi na badun da ainihin kuskure. To asalin daga nan ne matsalar ta faro, sai Bahaushe yake kiran wannan matsala haila, amma asalinta a larabci alhaidu, alhaidu. To ita asalin kalmar alhaidu a larabci tana bayuwa ne zuwa ga gudana ko kwarara ko zuba. Gudana, kwarara, zuba, asalin ma'anar kalmar haidu kenan a tsabagen samfarerar larabci. Amma a cikin harshe na shari'ar musulunci, in aka ce haiba, ana nufin jinin da ke fitowa daga farjin 'ya mace a halin wannan 'ya mace tana lafiyar ta kalau, ba haihuwa, ba kuma tare da ɗa namijin da ya fi ƙarfinta ya kwanta da ita ya fasa ta ba, kamar yadda ake faɗi da Hausa. To in aka samu irin wannan ainihin larurar, sai a kira ta ainihin alhaidu, ma'ana lafiyayyar mace wadda ba haihuwa ba, ba wata larura ba, ba kuma namijin da ya fi ƙarfinta ya kwanta da ita ya fasa ta ba, sai aka ga jini na zuba a cikin farjinta, sai a kira wannan jini alhaidu, ko kuma mu kira shi da Hausa haila ɗin. A taƙaice kenan. To daga nan ne za ka gane lallai matsalan nan to kam ashe tana buƙatar bayanai, domin daga nan za ka fahimci ashe ba nau'in jini ɗaya ne ke fitowa daga farjin ya mace ba, akwai nau'in jini daban-daban waɗanda muna fatar insha Allahu ta'ala za su samu damar shiga a ƙarƙashin waɗannan bayanai. Dangane da ainihin lokacin da ya mace take fara yin haila, Waɗannan matsaloli ne da aka samu malamai sun yi zantuttuka da dama, gwargwadon abin da Allah ya sanashe su na ilimi da gwargwadon halin rayuwar da suka samu kansu a wuraren zamantakewa. Wani malamin ya ce daga shekara 12 ya mace zuwa shekaru 50 ɗinta, duk sa'ad da aka ga farjinta na zubar da jini ba tare da haihuwa ba, ba tare da larurorin da muka gabatar ba, sai a kira wannan haila. Duk jinin da ya zo kafin shekara 12, irin waɗannan malamai sai su ce ba za a kira shi jinin haila ba, kuma wannan baya nuna wannan ya ta balaga. Duk jinin da ya zo wa dattijuwa bayan shekara 50, ba za a kira shi ainihin wato haila ba, sai dai a bashi wani hukunci daban wanda za a zo a yi magana. Wani malamin ya ce a 'yan shekara 9 ce ke fara haila. Duk sa'ad da mace ta fara haila ba ta kai shekara 9 ba, wannan ba za a kira shi jinin haila ba, sai dai a kira shi damu fasadin, wata larura ce kawai ta samu a cikin farjinta ko a mahaifarta ko a cikin cikinta ko dai a wani wuri daban, aiki ne na harkar likitanci wannan. Ina fata an gane. To haka dai suka yi ta kawo maganganu waɗanda a takaicen takaita waɗannan maganganu ne dukkansu mujarradul ara, tsantsar ra'ayoyi ne, ba su dangantu zuwa ga Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Domin balagar ya mace ko balagar ɗa namiji abu ne da ke da alaƙa da inda yake rayuwa, da inda yake tasowa, da yadda yanayin jin daɗin shi yake, da yadda yanayin ginin irin ainihin dangin shi, iyayen shi da kakannin shi suke. Wasu mutane ne waɗanda suke ɓarka ɓarka yadda kaga kajin agir, nan da nan da an haifi yaro shekara 4, shekara 5 sai gan shi ɓarkeke. Wasu kuma ga su nan 'yan tsut, sai ka ga mutum ya kwashe shekaru 70 a duniya, amma sai ka gan shi ɗan kwagyagya gashi nan kamar Salmanul Farisi. To haka al'amarin yake. Ashe kaga a ƙarƙashin wannan Salmanul Farisi shine sahabin da ya shekara 270 a duniya, amma yana da shekara 270 ɗin nan sai da ya auri budurwa. To kaga ba dan ɗan kwagyagya ba ne shekara 200 yanzu in tsohon shekara 70 a duniya, ai da wahala ka yadda ka ɗauki yarka ka bashi, domin ya durƙusa sai da sanda yake yawo, jikoki da tattaɓa kunna da komai yana da su. Amma Salmanul Farisi ibnul Islam, Salmanul Khair, sai da ya shekara 270. Haka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Jama'a mun fahimci wannan. Hayye mai da martani ga al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya dan kai komo akan wannan magana, yace ai tabbatacciyar magana ce. Al-Imam Abu Sheikh ya ba da labari cewa malaman tarihi sun tabbatar da haka game da Salman al-Farisi. To kaga ashe wannan matsalar abin da ya kamata shine duk sa'ad da aka ga yarinyar da ta taso ta fara girma, ta kai shekara 9, ba ta kai shekara 9 ba, ta kai 12, ba ta kai 12 ba, sai aka fara ganin wasu alamomi sun fara nuna wannan ya ga alamar balaga ta zo mata, ko nono ya fara tsiro mata, ko wani abu makamancin haka, sai aka ga jini ya fara zuba daga farjinta. Ba wata illa ce ta faru ba, ba wata tangarɗa, lafiyar ta ƙalau, sai aka ga ta fara, sai a ce wannan ya ta fara jinin haila. Jama'a a fahimci wannan da kyau. Hakanan dattijuwa ko da ta kai shekara 100 ko ta fi, matuƙar lafiyar ta ƙalau, ba wani abu da ake zargin ya samu cikin mahaifarta ko wata matsala makamanci haka, sai a bata hukuncin cewa wannan ainihin dattijuwa haila take. Wannan magana ita ce ingantacciya, saɓanin waɗancan saɓani da ka ji a baya guda biyu ko sama da biyu ko makamantan haka. Don haka sai a kiyaye, dattijuwa shekara ki 70, shekara ki 60, shekara ki 80, sai kika ga jini yana zubowa a farjinki, lafiyar ki kalau, ba wata illa, shikenan wannan jini sai ki bashi hukuncin haila. Musamman a ce kin ga ya zo da ainihin kala daga cikin kalulluka ko launi daga cikin launukan ainihin haila waɗanda za mu zo mu bayyana su ba da daɗewa ba insha Allah ta'ala. Haka nan yarinya yar ƙarama, haka in aka ga ta fara jini ɗin nan, shikenan matuƙar ba yarinya ce karama shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ai matuƙar ba haka ba, a yarinya ce ta kai ma shekara 7, 8, 9 haka, sai aka ga ta fara irin wannan jini daga farjinta, sai a bashi hukuncin jinin haila, sai in an tabbatar da cewa wata tangarɗa ce ta same ta al'amarin ya faru a haka.
Ina fatan jama'ar musulmi an gane wannan. To bayan wannan sai kuma bayanai dangane da waɗanne irin launuka ne ake gane cewa wannan jini jinin haila ne. Launukan dai suna da dama kamar haka yadda malamai suka lissafa su. Akwai launin baki. In aka ce baki a nan, ba ana nufin baki kamar yadda sumakka take baka ko kamar yadda ainihin wato fenti yake baki ba. A nan ana nufin duhu. Ka san kalar jini na asali shine ja, to sai aka gan shi da jan, amma jan mai duhu tare da ainihin ƙarni ko ɗoyi ko makamantan haka, sai a kirayi wannan launi daga cikin launuka na ainihin wato jinin haila. Ba don komai ba saboda hadisi sahihi wanda al'imamu Abu Dauda da Nasa'i da al'imamu Ibn Hibbana da Daraqutni suka ainihin ruwaito shi. Hadisi ne sahihi, hatta Imam al-Hakim ma ya ce hadisin ya inganta a bisa sharaɗi da ƙa'idoji na al'imamu Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wata sahabiya mai suna Fatimatu yar Abi Hubaishin, lokacin da ta zo tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da cewa ga wani irin jini yana zuba daga farjinta, baya ɗauke mata sam, ko kaɗan baya ɗaukewa, sai ta daina sallah har abadan abidina kenan. Annabi ya ce, a saurara ki ji, shi dai jinin haila baki ne aka san shi, don haka duk sanda wannan jini ke zubo miki, in kika ga ya juye ya zama baki, sai ki ce to yanzu wancan jini na larura ya tsaya, jinin haila ya zo. To za mu yi bayani akan wannan. Kadai abin da muke so nan mu fitar maka shine cewa na daga cikin launin jinin haila akwai ja mai haɗe da duhu, ja mai haɗe da duhu, kamar abin da aka fi sani da ruwan kunkunniya kenan da Hausa, ruwan kunkunniya da Hausa. Ina fatan ka san wannan Hausar. Sannan na biyu kuma na daga cikin launin akwai jajawur ɗin, yana daga cikin launin jini, domin dama wannan shine asalin launin jini, jajawur. Wata matar jinin haila na zuwa mata jawur ne. Shi yasa mata ku natsu da kyau, ku naƙalci waɗannan abubuwa. Bai yiwuwa ka tara mata guda uku ko biyu ma ka ba su fatawa ɗaya akan haila, wallahi in kuka shekara 5 tsakanin kai da su sai ka rena kanka akan fatawar da ka ba su. Shi yasa kowace mace ta tsaya ta ji inda za ta samu mamakala ta makale. Amma bai yiwuwa fatawa ɗaya ba ta juya mata game da haila, domin haila aba ce da ke da alaƙa da, kamar yadda na faɗi, da yanayin halittar mutane, da yanayin jin daɗinsu, da yanayin inda suke rayuwa. Yanzu mutanen da ke rayuwa a ƙasashe irin ƙasashen Russia da irin ƙasashen Afghanistan da ƙasashen Pakistan da ƙasashen Iran, ƙasashen da sanyi ya kai matuƙa har yakan kai 0 degree, ma'ana komai ma sai daskare dankam, hatta ruwan da kake sha a randarka, hatta ruwan kwatami sai daskare zama kankara. To yanzu jinin hailar matan irin waɗannan ƙasashen ya sha bamban da ƙasashen da suke da matuƙar zafin rana, irin wajejen ƙasashen nan namu da irin ƙasashen ainihin almaghariba, ƙasashen yammacin duniya, yammacin ainihin wato duniya, irin wajejen su Andalus, wajejen ƙasashen su Spain da sauransu da ainihin makamantansu. Ya kamata ka san wannan. Kamar yadda yake kuma jinin matan da ke rayuwa a ƙasashe irin ƙasashen Saudi Arabia, shi kuma sai ya saba. Ƙasa ce wadda lokacin zafi a yi samfarerar zafi, lokacin sanyi kuma a feso tataccen sanyi. To su kuma matansu sai zan yadda jininsu yake ya sha bamban da waɗancan guda biyu. Kaga dole ashe fatawa ɗaya ba za ta juya duk waɗannan matan ba. Sannan in ka zo ƙasar da suke da zafi ɗin nan, halittar wance daban da halittar wance. Ƙasar da suke da sanyi, wance yadda halittar ta take ta saba wa wance, ko kuma yadda wance ke rayuwa madam ce, ran ke daɗe ce, a cikin ni'ima take, za a sha lemu, za a sha farfesu, za a sha juice. Wance kuma sai dai a jika kanumfari ko zoɓo a sha. Kaga ba za ka haɗa irin yadda jikinsu zai abin nan ɗaya ba. Don haka kai malami sai ka natsu da kyau. Duk abin da ke wahalar da malaman islamiyya kenan, sai su karantar da Ahalari ko Bulugul Maram, sai su ce wannan fatawar ita ƙwaya ɗaya duk ta juya matan makarantar. Sai wata mata sai kai ta magana tana ganin ka sakarai, Saboda kana ta rushe abubuwan da yake ita ta tabbatar da akwai su, ko kuma kana ta tabbatar da abubuwan da suke rusassu ne. Amma kowace in ta zo sai ka zaunar da ita, ka ji yadda nata matsala yake, sai ka neman mata mafita. Haka sunna ta nuna mana, kamar yadda za mu zo mu ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu. Sannan yana daga cikin launin ainihin jini as-sufra. Sufra shine abin da mu da Hausa muke cewa fatsa-fatse, wanda za a gan shi kamar ruwan gwaiduwa gwaiduwar kwai, wanda za a gan shi yala yala haka, yana karkata zuwa ga yala yalo. To irin wannan ma yana daga cikin nau'in jinin haila. Kaga in baka kware akan wannan ba, wata matar ita titir har abada jinin hailarta haka yake zuwar mata. Wata tutur ba ta ganin jini jazir, ba ta ganin jini mai duhu. Abin da take gani shine kawai da zaran wata yayi sai ta ga wani ruwa na fitowa daga farjinta kamar gwaiduwa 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 gwaiduwa. Wannan shine launin ta ga ita wannan matar, ba ga kowace ba. Ka kiyaye wannan da kyau. Sannan na uku akwai kuma ainihin alkudra, wadda ita kuma ruwan zai rinka zuwa yana cuɗanya kamar ruwa ne ainihin mai kyau aka cuɗanya shi da ƙasa-ƙasa haka, kamar ruwan ƙasa-ƙasa. Ya kake ganin kyakkyawan ruwan aka cuɗanya shi da ƙasa-ƙasa, haka zai rinka zuwa mata ainihin da duhu-duhu, ba duhun da ke karkata zuwa ga ja ba irin na ɗazu, a duhun da ke karkata zuwa ga hasken ruwa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wata haka ainihin al'amarin yakan zo mata. Waɗannan takaitattun bayanai daga cikin launukan da mata sukan samu kansu kenan game da halin jinin haila. To ka kiyaye, an jima kuma za mu zo da wani bayani wanda in baka natsu da kyau ba sai kuma ka ga kamar an yi tifka da warwara. Akwai matar da zai zama jinin da ke zuwar mata baƙi ne sitik na haila. To ran da ta ga baƙin nan ya ɗauke ya koma yana zuwar mata kuma kamar ruwan gwaiduwa gwaiduwa, sai a ce to ita kuma ga ita ta tsarkaka kenan. To kagan baka natsu ba sai ka ce a ɗazu kuma aka ce in ruwan gwaiduwa yana zubowa kuma haila ce. A'a, ba ga wannan ba, ita gare ta jinin ta jazir ne misali, sai ta ga ya koma yana zuwa kamar gwaiduwa gwaiduwa. To yayin da ya koma yana zuwa kamar gwaiduwa gwaiduwan nan, ya canza daga wannan hukuncin ya koma zuwa ga wani hukunci na cewa ta fita daga haila. Ka natsu da kyau ka fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dangane da kwana nawa ne jinin haila, nan ma malamai sun kai sun komo. Wasu suka ce kwana 5, wasu suka ce 6, wasu suka ce 7, wasu suka ce mafi yawancin kwanan haila shine kwanaki 15. Duk waɗannan da suka kai suka komo sai aka gane babu wanda ya ginu akan dalili ingantaccen da ya fassaru daidai yadda ya gina hukuncin da kyau. Don haka sai aka ce wannan na komawa zuwa ga yadda ita wance ta samu kanta ne. Sanda kika balaga kwana nawa kika fara yin haila? Sai ta ce ai ta fara yin haila ne kwananta 3 take haila. To yanzu ita waɗannan kwanakin haila ta kwana 3 ne. Don haka sai ta riƙe wannan lissafin da kyau. To duk sa'ad da ya ƙetare kwana 3 nan, to shine kuma za mu zo mu ji hukunci a kai. To wata sanda kika balaga ke kuma kwana nawa kike haila? Sai ta ce kwana 10. To kwana 10 nan shine mata. To yaya ran da ta samu kanta a halin ya ƙetare mata, to za mu zo za mu ji bayanai a kai. Ingantacciyar magana, ba a ƙayyade wa cewa mace mafi yawancin kwanakin hailarta shine ainihin kaza a yanke, sai ga yadda ainihin wato aka zo duba halin ita wannan daga sa'ad da ainihin ta balaga. Sai dai galibin mata ba sa wuce kwana 6 ko kuma kwana 7, kamar yadda nassin hadisin ainihin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda hadisi sahihi ainihin ya nuna, hadisin Hamnatu. Kwana 6 ko kwana 7 mafi yawancin mata ba su wuce wannan. Amma ana samun kaɗan daga ciki sukan ƙetare haka. To in sun ƙetare ɗin ko sun gaza shine za mu zo za mu yi bayanai insha Allahu ta'ala. Allah ya mana taimako a kai. Dangane da muddatu tuhri baina alhaidataini, bayan ɗaukewar waccan haila kafin wannan haila ta gaba kwana nawa ake nema sannan a tabbatar da cewa sabuwar hailan nan da ta zo ba ta da alaka da waccan ta baya? Wasu suka ce matuƙar aka samu yini ɗaya da kwana ɗaya, wasu suka ce sai an samu kwanaki 10, wasu suka ce sai an samu kwanaki 15. Duk waɗannan matsalolin zaka ji haila na daga cikin matsalar da ta sha karo, ta sha saɓani a wurin malamai, saboda nassoshi sun zo sun yi bayanai.
To duk malamin da aka yi mai tambaya, in ya samu kanshi a halin kuncin nassi, bai fahimci nassi ba ko bai da shi, sai ijtihadi sai bayar. To ba a nan ne matsalar take ba. Idda matsalar take shine ka cura mata da yawa ka watsa musu hukunci ɗaya. To a nan ne inda matsala take. Amma inda a ce za ka yi hukunci ne akan matsala kaza, galibi sai ka ga kana dacewa akan matsalolin duk da ba su da nassi. Amma matsalar da ba ta da nassi, ka tattaro matsaloli da yawa sai ka cure su a ƙarƙashin fatawa guda. Shi yasa so da dama za a yi ta samun maganganun da aka yi, sai ga ana cewa ba daidai ba ne ko ba za a karɓa ba ko makamantan haka. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, duk sa'ad da alama daga cikin alamomin ɗaukewar haila suka faru ga wata mace, misali a ga tana cikin haila sai kwanakinta 3 suka cika, sai aka ga farjinta ya bushe ƙarƙaf, alama ce da ke nuna cewa jinin hailarta ya ɗauke. Duk sa'ad da aka ga mace tana jinin haila, kalar jinin da take da shi wanda aka sani, misali a ce jinin da ke fito mata na haila jazur ne, sai ya koma ya fara ainihin ya ci gaba da zubowa amma a matsayin ƙasa-ƙasa ko fatsa-fatse ko kuma baki-baki wanda ke da alaƙa da launin jini, sai a ce to yanzu alama da ke nuna kenan wance ainihin wato farjinta ya bushe, a asalin wato hailarta ta ɗauke, don haka abin da ya cancance ta ya wajaba a kanta ya hau kanta shine sai ta wanka wanda shari'ar musulunci ta magana a kai. To daga lokacin da aka tabbatar da cewa jininta ya ɗauke akan yaƙinin ya ɗauke, duk sa'ad da ta ga wata haila ta zo mata, wani jini ya zo mata, sai ta ba shi hukuncin cewa wata haila ce daban ba waccan ba. Da wannan ne za ka gane akwai matan da a wata ɗaya sukan yi haila so uku. Shi yasa ba dukkan mata ba ne za a ba su fatawa, ai tun da an sake ki tafi ki je ki wata uku. A'a, tafi ki je ki jini uku. Jini uku ɗin nan, wannan ita ce ingantacciyar magana, salafatu quru, alqur'u alhaidu, ba wai al-aqra'u al-atharu ba kamar yadda Imam Malik ya ruwaito daga wasu sahabbai irin su Aisha da makamantansu. A'a, sahihiyar magana al-aqra'u al-haidu, ba wai al-atharu ba. Wannan maganar mai yiwuwa baka fahimci me ake cewa ba, sai na yi bayani kamar haka. Idan aka saki mace, an ce mata ta yi ƙur'i uku. To me ƙur'i uku? Malaman da suka ce ana nufin jini, to za ta yi haila, hailar ta ɗauke, ta sake yin haila ta biyu ta ɗauke, ta sake yin haila ta uku ta ɗauke. Yanzu ta tabbata ta jini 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 uku kenan. A cikin halin tsarki na huɗu, to shine ya halatta ta yi aure, domin dama an sake ta da tsarki, ta zo ta yi jini, ta yi tsarki, ta sake jini, ta yi tsarki, ta sake jini, ta yi tsarki. To a cikin wannan tsarki da za ta shiga sabo, to ya halatta ainihin ta aure. Ina fatan mun gane. Waɗanda kuma suka ce a al'aqra'u al'athar, ai suna cewa kenan in aka saki mace a cikin tsarki, ta yi jini, ta tsarkaka, to yanzu ta yi ainihin shiga tsarki na biyu, ta sake jini, ta sake tsarkaka, jini na biyu, tsarki na uku, sai ta aure kenan. To sahihiyar magana, a'a, jini na uku in ta tsarki wanda za ta shiga na huɗu, to a shine ya halatta ta aure. To tsakanin wannan jinin da wancan jinin, matuƙar aka haƙƙaƙe ɗaukewar na farko, to jinin duk da ya zo sai a lissafa shi akan cewa wannan ainihin jini na biyu ne. Na biyun nan ya zo ya ɗauke, aka haƙƙaƙe cewa ya ɗauke, sai a ce to shi kenan yanzu ga wani sabo ya zo, to jini na uku ne. Da wannan ne in ka karanta cikin Sahihul Bukhari a cikin babin haila, Sayyidina Ali Allah ya ƙara mishi yarda aka ce mace ce ta zo ta ce ta gama iddar da mijinta ya sake ta a cikin wata guda, jini uku ta ce ta gama a cikin wata guda. Sayyidina Ali ya ce sai a je a tambayi ƙawayenta da 'yan uwanta da abokan zamanta, a tabbatar da cewa mutuniyar kirki ce, ba ta ƙarya, ƙarya ba ɗabi'ar ta bace, balle ta zo ta yi jini ɗaya ko biyu ta ce uku ta yi.
Aliyu ya ce in aka tabbatar da gaskiyar ta hanyar binciken 'yan uwanta da waɗanda suke hulɗa da ita, shikenan al'amari ya tabbata, sai a ce yanzu a cikin wata guda wance ta gama ainihin idda. Kaga anan in kai ka sake ta da nufin cewa sai ta kai wata na biyu, sai ka ɗan jakunninta, sai ka dawo da ita, sai a ce ayya, ai ta riga ta gama jininta guda uku tun a cikin wata guda, don haka sai ka bi cikin layin zawarawa, ko ta karɓe ka ko ta ture ka. To shi yasa akwai buƙatar lallai a tsaya a tantance wannan. Kuma da dama mata suna yin jinin haila sau biyu ko sau uku a wata, amma galibi ba a sani ba. Sai a ce to yanzu malam jini ya ɗauke, bayan kwana 2 ga wani ya sake zuwa, bayan kwana 2 ya ɗauke ga wani ya sake zuwa, to yanzu yaya kenan? Abin haƙaƙewa tun farko ta cika kwanakinta da ta saba yi. Dama ta saba yin kwanaki 3 a wata, ta yi kwanaki ukunta cif a wata, jini ya ɗauke. Bayan ya ɗauke kwana 1 ko kwana 2, sai ga wani jinin ya sake zuwa. Sai a ce to wannan jinin da ya zo ba ci gaban wancan ba ne, ba ƙarashen wancan ba ne, wani sabon jinin haila ne ya zo mata, wanda a wata ɗaya jini na biyu kenan zati. Bayan wannan ya ɗauke, an tabbatar da ya yi kwanakin da ya saba mata shine kwana 3, sai kuma bayan kwana 1 ko 2 ko makamantan haka a cikin wannan watan, sai kuma wani jinin ya sake dawowa. Shikenan sai a ce yanzu kuma ta gama wancan na biyu, kuma yanzu ta shiga na uku kenan. To kaga wannan in wadda mijinta ya saka ce, a cikin wata guda ta gama iddarta, cikin sabon wata da za a shiga bayan sallah ne sai a je a ɗaura mata aure in tana buƙata. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Shi yasa gaskiyar lamari kenan, babu haƙiƙanin cewa tsakanin jini na ɗaya da jini na biyu sai an samu kwana kaza ko awa kaza ko minti kaza ko watanni kaza. A'a, haƙƙaƙe ta cika kwanakinta a na farko, da kuma haƙƙaƙe cewa da ta cika ɗin kuma babu shakka alamar jini, alamar ɗauke jini ta faru, shikenan to duk jinin da ya biyo baya ba ƙarashin wancan bane. Amma ya zo mata ya yi kwana 2 sai ya ɗauke, sai can bayan kwanaki 3 kuma sai zo sai kwana ɗaya, ya zo kwana 1 sai ya ɗauke. A halin hailata dama kwana 6 take a wata, sai ya sake ɗaukewa, sai ya sake zuwa, sai ya sake jefar mata da kwana 1 yana yi, sai ya sake ɗaukewa. Kaga yanzu za ta rinka bi tsalli tsalli tana haɗawa, 2 ga 1 ga 1, 4 kenan. Ƙarshen watan nan sai ya sake zuwar mata, ya kwana 1 kwana 2, 6 ta haɗu kenan, shi kenan sai ta wanka. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To in ka gane wannan da kyau sai ka gane na daga cikin jinin da ke da alaka da wannan da muke magana akwai ainihin jinin haihuwa. Jinin haihuwa ana kiran shi ainihin damun nifas, jini na haihuwa. Shi kuwa jini ne wanda yake fitowa mace sakamakon ainihin haihuwa da ta yi ko kuma haihuwar da za ta yi. Ka kiyaye wannan ta'arifin na wannan definition din. Sakamakon haihuwa wadda ta yi, madi kenan, ko kuma sakamakon haihuwar da za ta yi, mustaqbali kenan. Ma'ana wata matar in ta haihu sai ya zan lokacin jinin zai fara zuba, wata kuma tun kafin haihuwar da kwana 1 ko kwana 2 jini zai fara zubo mata. Ina fatan mun gane wannan. To ina hukuncin irin wannan ainihin jini? Hukuncin wannan jini na ɗaya, kasancewa jini ne wanda yake suna da alaƙar hukunce-hukunce da ainihin jinin haila ta wurare da dama. Na daga cikin wuraren, kamar yadda jinin haila yake ainihin wato najasa ce, haka jinin haihuwa yake najasa ce. Kamar yadda jinin haila yake hana a sadu da mace, haka jinin haihuwa yake hana a sadu da mace. To waɗannan hukunce-hukunce da suka haɗa su kaɗan ne muka fara taɓa maka, za mu ci gaba a gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Amma mafi ƙarancin shi bai da ƙaranci. Da mace za ta haihu a yanzu sai ya zan jinin da ya ɗigo mata ɗis bai wuce jinin yankan kaza ko ɗan tsako ko tantabara ba, yana nan hukuncin shi hukuncin jinin haihuwa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Bayan ta haihu ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi sahihi wanda Abu Dauda ya ruwaito, Annabi ya ɗiba wa wannan ainihin jini kwanaki 40. To amma me ake nufi da kwana 40? Ba ana nufin duk matar da ta haihu dole ne Kwana 40 ɗin nan shine hukuncinta ba. Da za ta haihu a yau, nan da kwana 7 sai jinin ya ɗauke mata, sai ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da ibadoji waɗanda ainihin ta saba. Amma abin da ake cewa daga ranar haihuwarta zuwa nan da kwana 40 masu zuwa, duk wani jini da ta ga ya fito a farjinta, to ta bashi hukuncin jinin haihuwa. Da zai zo mata kwana 7 ya ɗauke, bayan kwana 10 sai ya sake dawowa, sai ta ce to ai har yanzu dai ana cikin kwana 40 ɗinta da haihuwa ko? To wannan ɗin nan da ya sake zuwa yana nan hukuncinsu ɗaya da wancan. Har wa yau dai jinin haihuwa ne, ba jinin haila ba ne, ba kuma wani jini ne da za ta kira shi damu fasadin ba, jini na cuta, a yana nan a jinin haihuwa. Amma bayan ta kwana 40 da haihuwa sai jini ya zo mata. To wannan jinin da ya zo mata kamata ya ta tsaya ta dube shi da kyau. In ya yi kama da jinin hailarta kafin ta haihu, ai tana haila, sai ya zan ya yi kama da jinin hailarta, shikenan sai ta bashi hukuncin cewa jinin haila ne. Duk da mata suna yin wani kuskure da suka ginu akan wata ka'ida cewa ai mai shayarwa ai ba ta haila, ai mai ciki ai ba ta haila. Wata ka'ida ce wannan guda, amma ba haka take dunkulalla ba, ba ta da bayani. A'a, galibin masu ciki ba sa ainihin abin nan haila, galibin masu shayarwa ba sa haila. Wallahu alam. Malaman ilimin biology na musulunci suka ce ai wannan jinin na haila ne Allah Maɗaukakin sarki yake markaɗe shi, yake mai da shi abincin jaririn da ke cikinta. Ai wannan jinin na ainihin wato da ke kume a cikinta shine yake komawa yake zamewa jinin da wato nonon da ainihin yaron nan nata yake sha idan an haife shi. To ashe wannan bai lazimta a ce lallai dole ba yadda za a yi ta haila. A'a, zai iya yiwa mai ciki ta haila, mai cikin nan kuma ingantacciyar magana, sabon ciki ne, yana watannin tsakiya ne, tsohon ciki ne, abin da kaɗai za ta lura shi ne, shi wannan jini da ya zo mini ina da cikin wata 2 ko wata 4 ko wata 5 ko wata 7 ko wata 8 ko wata 9, shin ya yi kama da irin jini na na haila? Eh, kawai sai ta bashi hukuncin jinin haila da duk hukunce-hukuncen jinin haila. In bai kama da jininta na haila ba, sai ta duba in ya rage saura kwana 1, 2 ko 3 da haihuwarta ne, sai ta ce wannan jinin ba na haila ba ne, jinin haihuwa ne ya fara fitowa tun kafin in haihu, sai ta ba shi hukuncin jinin haihuwa. In ko ta ga bai yi kama da jinin haila ba kuma haihuwarta bata kusa ba, sai ta ba shi ainihin hukuncin damu fasadin, jini ne na istihara, kawai rashin lafiya ce. Za mu zo mu tattauna wannan insha Allah ta'ala. Jama'a ana fahimtar waɗannan abubuwa da kyau ko? Don wannan wani tsurkuki ne na ainihin fikihu, sai ka natsu da kyau. In ba haka ba malamin islamiyya sai ka je kana ta fatawa, abubuwan suna ta ainihin rikicewa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine ainihin har yau dai bayanan su ne abubuwan da suka haramta game da mace mai haila da kuma mace mai jinin haihuwa. Haramun ne mace tana haila ko tana da jinin haihuwa yana zuba a jikinta, haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi azumi, haramun ne a sake ta, haramun ne ainihin wato ta samu kanta a halin miji yana saduwa da ita, ko kuma ta ainihin je ta yi ɗawafin Ka'aba. Waɗannan na daga kaɗan daga abubuwan da aka haramta mata. Bayanai akan waɗannan su ne: yayin da ta san tana fama da jinin haila ko kuma ta haihu ko kuma ainihin wato ta samu kanta a cikin ɗaya daga waɗannan larurorin, to bai halatta ta yi sallah ba. In kuwa har ta yi sallar nan, sallar ba ta ba kuma ta yi laifi. Musan wannan. Haramun ne ta yi azumi. In har ta sake ta yi azumin, azumin bai ba kuma ta yi laifi, kuma sai ta rama shi. Daga nan za ka gane ashe akwai bambancin sallah da azumi kenan game da matar da take haila. Matar da take haila ba ta rama sallah, wallahu a'lam. Al'allamatul qadi Abubakar ibn al-Arabi a cikin littafin Sha'arizatul Ahwazi, sharhin Tirmidhi, ya ce me yiwuwa Allah cikin rahama shiga bayan Allah ya ainihin sassauta musu cewa ba sai sun rama sallah ba su mata, saboda in aka ce mace za ta rama sallah, sallolin za su yi mata yawa. In aka ce ta kwana 5 tana zaune tana haila ba ta yi ainihin sallah ba, in ta tashi rama salloli, salloli nawa?
25, biyar so biyar. To kaga ƙarshen ta sallolin da dungura za a ƙarasa su, tunda in ta ji ta gaji sai ta hau bubbugawa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum, Allahu akbar. Sai ka ga nan da nan biyar ɗin nan an cure su gaba ɗaya, ba su yi ɗaya mai rai ba. In an haɗa ɗaya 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 ɗin nan na kowane yini, ba su haɗa 25 ɗin ba. Sai aka ce to an yafe mata sallah ran da duk ta samu kanta a halin tsarki, an yafe mata. Amma azumi da yake abu ne wanda yake kaɗan, to wannan kam za ta rama shi a bayan sallah. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kuma wannan na daga abin da ke nuna cewa mata suna da naƙasa a wajen addini, domin sa'ad da ba sa sallan nan, ai ba a rubuta musu ladan sallah. Ashe da za a je ƙarshen wata ana ɗiban albashin sallah a wurin Allah, me kenan? Lada. Mata ba za su ɗiba ba. Kun ga naƙasa ta faru ko bata faru ba? Da za a je ƙarshen azumi ana ɗiban ladan azumi na Ramadan, ba za ta samu wannan lada ba. Kuma ko da ta rama shi bayan sallah, ya ramu, amma a tabbatar fa bai kai ladan kai da ka ainihin yi azumi ɗin a cikin watan Ramadanu ba, domin Allah ya ce wa an tasumu khairun lakum. Duk da wannan ana magana ga mai rashin lafiya da matafiyi, amma ana nuna afdaliya, falalar yin azumin Ramadanu a cikin Ramadanu. Ba za a daidaita falalar da rama shi a wani wata wanda ba shi ba, saboda wata ne wanda yake cike da ɗimbin alfarma da darajoji da ɗaura shaiɗanu da kukunce su da buɗe ƙofofin aljanna da rufe ƙofofin wuta da 'yantar da bayan Allah daga ainihin wato azabar wuta da kuma ainihin tabbatar da su a cikin rahama Allah. Watan Alƙur'ani, watan Lailatul Qadri, watan da Annabi yake yawaita alkhairi a cikin shi. Wannan irin watan babu wani wata da zaka haɗa shi da shi. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To wannan jama'a su san wannan. Duk matar da take haila ko take jinin haihuwa ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Bayan sallah za ta rama wannan azumin, amma ba za ta rama wannan ainihin wato sallah ba. Matsala ta gaba ita ce, so da dama mata sukan ce to in lokaci ya ƙure ba ta samu damar rama azumin bara ba, in Allah ya kai mu bayan sallah in ta zo ramawa wai sai ta haɗa da ciyarwa? Wasu malamai ne suka ba da fatawa da haka, amma babu dalili akan ciyarwar. Kaɗai in kika samu kanki a halin ana bin ki azumi shida ko biyar ko nawa ne, baki samu damar ramawa ba, aka ce to iyakar dai Sha'aban shine lokacin da shari'ar musulunci ta baki ta kuma ja kunnenki ki yi ƙoƙari ki rama. To sai zan baki samu damar ramawa ba, Allah ya kai mu bayan wannan azumin, Allah ya kai mu bayan sallah karama mai zuwa, sai ki ƙoƙari sai ki rama wancan azumi tun na bara, kuma ba tare da kin yi ciyarwa ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan magana ita ce ingantacciya insha Allah ta'ala. Ku karanta littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ainihin wato na Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari da kuma Salim ibn Eid al-Hilali, da littafin Fiqh Sunna a cikin mujalladin shi na farko. Allah ya taimake mu. To bayan wannan sai kuma saduwa. Haramun ne mutumin da matar shi take haila ya sadu da ita, saboda nassin Alqur'ani ya ce wa yas'alunaka anil mahidi. Jama'a suna yawan tambaya ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama game da hukuncin haila, game da hukuncin mace mai haila, game da hukuncin saduwa da farjin da yake da haila. Qul huwa adhan, ka ce musu ai ita haila kazanta ce, a bar kyama ce. Fa'tazilun nisaa, fa'tazilun nisaa fil mahidi. Maza ku ƙaurace wa mata wajen saduwa in suna haila. Ƙauracewar wajen saduwa, amma mace za ta iya sanya ƙunzugunta ko ta sanya ainihin wato abin nan ɗinta, audugarta da suke ainihin sawa. In ta sanya wannan sai ta kawo pant ɗinta ta sa, ta kawo siket ne ko ta ɗaura zani, shikenan miji zai iya kwanciya da ita, a rungumi juna, a yi wasa, a yi soyayya, a yi lobayya, duk babu laifi akan haka. Ina fatan mun gane wannan. Shari'ar musulunci ainihin bata hana haka ba. To amma matuƙar saduwa fa, Allah maɗaukakin sarki ya ce a cewa maza su ƙaurace wa ainihin matayensu a hali irin wannan, fil mahidi, a halin haila ɗin. Wala taqrabuhunna, maza kun ji Allah ya ce ahir, ka ku sake ku kusanci matayenku da jima'i a lokacin da suke cikin haila, hatta yatuhurna, har sai jinin haila ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan su matan jinin hailarsu ya ɗauke, fa'tuhunna min haythu amarakumullahu, sai ku zakke wa matayenku, ku sadu da matayenku ta Ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ku. To ya kamata a tsaya a fahimci wannan aya da kyau. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce in mata na haila ku ƙaurace musu, ka ji ma'ana ƙauracewar, ba ƙauracewa irin ta ainihin kafirai da Annabi ya same su a ainihin Madina ba, sai suka kasu kashi biyu. Wasu kafiran su ne Yahudawa, da zarar an ce mace na haila shikenan akwai ɗaki a bayan gida, sai ta tafi can ta zauna. In ta girki ba za a ci ba, ba za a zauna tebul ɗaya a ci abinci da ita ba, ba za ma a kwana ɗaki ɗaya da ita ba, balle a kwanta gado ɗaya da ita. Sai a ƙaurace mata ƙauracewar kullum. Su kuma Nasara, Kiristoci, da yake baƙaƙen jahilai ne, dandakalar jahilci ya tabbata a kansu, su kuma gaba ɗaya ma saduwa suke da mace a halin tana haila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya tura waɗannan hagu, waɗannan in ya ingije su baya, ya ce duk baki ɗayan ku ba abin koyi ba ne. Ba za a yi koyi da Yahudawa ba a ƙaurace wa mace gaba ɗaya, ba za a yi koyi da Nasara Kiristoci bai zan ana saduwa da mace. A'a, sai a mu'amalance ta. In ta girki za a ci, in aka zauna tebul ɗaya da ita za a ci abinci, za a kwana gida ɗaya da ita, namiji zai kwanta tare da ita a shimfiɗa ɗaya, su rungumi juna, duk baki ɗaya babu laifi, amma ban da saduwa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da hanya madaidaiciya kenan ko? Haka al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake, babu ƙetare haddi, babu kuma gazawa daga inda ake so, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce idan sun tsarkaka sai ku ainihin wato sadu da su. To a nan kalmar tuhuru ta zo guda biyu a hali irin na jinas nan da ya ce hatta ya tuhurna, har sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna, in suka tsarkaka, a tuhuru na farko ba shine tuhuru na biyu ba. Tuhuru na farko tsarkin ɗaukewar jinin haila. Idan farjin ya bushe babu haila, Allah ya ce to daga lokacin ya halatta a sadu da su, amma sai kuma ya kawo wata hatta lilghaya, amma fa duk da ya halatta har sai kuma sun yi tuhuru. Tuhuru na biyu a nan ai sai sun yi tsarki. Bayan farjin ya ɗauke daga jinin sai kuma sun yi tsarki. To me ake nufi da tsarki na biyu? Shine malamai suka kasu zuwa kashi uku. Wasu malamai suka ce tsarki na wanke farji, matarka ta gama haila, jini ya ɗauke, in ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa ta tsarkake farjin ta tsaf ta wanke shi, ya halatta ta zo ku sadu saduwar aure. A ƙarƙashin wannan ta tashi wanka za ta yi biyu kenan, ga wankan da wankan haila, ga kuma wankan yanzu da ya samu daga baya na janaba. Za mu zo mu tattauna wannan matsalar insha Allah ta'ala. Ina fata an gane. Wasu malamai suka ce a'a, in ta tsarkin sai ta je ta yi alwala tukuna, sannan zai halatta ta dawo a sadu da ita. Wannan ma kaga fatawar ta lazimta irin ainihin wato waccan ta ɗazu, domin waccan alwalar bata ɗauke mata wannan ƙazanta da ke jikinta ta ainihin haila ba. Don haka ko da ta yi tsarki ta je ta yi alwala, in mijin ya zo ya sadu da ita, wankan hailan nan yana nan, sannan ga sabon wanka janaba ya kama ta. Fatawa ta uku ita ce a'a, hatta ya tuhurna ai hatta ya tasilna, har sai sun yi wanka. To a ƙarƙashin wannan fatawar, in matarka jinin ta ya ɗauke, bai halatta ka kwanta da ita ko ka sadu da ita ba har sai ta je ta yi wankan haila. Idan ta yi wankan haila ɗin to sai ka zo ka sadu da ita. Sai ya zan in ka sadu da ita a ƙarƙashin wannan fatawar, to wanka ɗaya za ta kenan in kun tashi, shine wankan janaba. Cikin waɗannan maganganun guda uku dukkansu suna ainihin bayuwa zuwa ga wannan ainihin maganar. A ƙashin gaskiyar al'amari shine babu nassin da ya haddada cewa sai kaza sai kaza. Don haka Ata'u Ibnu Abi Rabah, ɗaya daga cikin a'immatu salaf, daga cikin tabi'ai, ya ba da fatawa akan ya isar ma matarka matuƙar ta wanke farjinta yayin ɗaukewar haila, ka je ka sadu da ita. In ya so kuma yanzu wani hukunci ya biyo baya kenan na janaba. To shine muka ce za mu zo mu tattauna a nan insha Allah. Ko nan kurkusa a karanta tafsirin al-Imam al-Qurtubi da kuma ainihin littafin Adabu Zifaf fi Sunnatul Mutahhara. Saboda haka mazaje sai su kula da wannan. Matarka haila ta ɗauke, in ta je ta yi tsarki ta wanke farjinta daga wannan ƙazantar jinin haila, shikenan sai ka zo kana buƙata sai ka sadu da ita. Ba cewa kai lallai ba, a in kana buƙata, tunda an hana ka, annahi al'amru ne nan ya zo a ina ba'adan nahayi.
Umarni ne ya zo bayan hani. Da an hana ka saduwa da matar tana haila ko? Yanzu aka ce in hailar ta ɗauke, ta tsarkaka, ka sadu da ita. Kagan kana buƙata kenan. In baka buƙata fa, ita tana buƙata fa, nan ma ka sadu da ita. A to kai baka da buƙata, ita bata da buƙata, sai ta ci gaba da harkarka, ka ci gaba da harkarka. Mun fahimci wannan? A'a, kuna da buƙata ko ɗayan kuna da buƙata, sai aka zo aka sadu. To yanzu in an gama saduwa, hukuncin wanka biyu ya biyo baya insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Har wa yau sai Allah ya ce min haifu amarakumullah, min haifu amarakumullah, ta idda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku, ta ina Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku ku sadu da matayenku. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku ku sadu da matayenku ta cikin farji, ba ta cikin dubura ba. Ya zo cikin hadisi sahihi na al-Imam nasai a cikin kitabu Ishratun Nisa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya la'anci mutumin duk da ya sadu da matar shi ta dubura. Ka san wannan da kyau. Ma'ana yanzu min haisu amarakumullahu an haddade kenan ta farji ake saduwa da mace, domin can aya ta ce nisa'ukum harsun lakum, matayenku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zakkewa gonakinku ta yadda kuka so. Ma'ana a nan ana faɗin kaifiyar saduwa ta yadda kuka so, ba wai ta idda kuka so ba. Ba haka fasara aya take ba. Don gonarka ta idda ka so ta nan kake shiga, za ka iya zuwa ka haura ta kan danni, daga nan kai wa ɗan biri da ɓarayi ƙofa sabuwa wadda babu ainihin kyauro. A ashe kaga kai kanka ka san akwai ƙofa. Haka matarka aka ce gonarka ce, in ka zo ka shige ta ta idda kake so. Ina ma'ana idda kake so? Ai ta yadda kake so, a tsaye ne, a kwance ne, a durƙushe ne, ko ta baya, duk haka nassoshin hadisai. Ka je ka samu sunna ka karanta Al'adabul Mufrad, zaka ga duk bayanai akan wannan. Amma dai azzakari kai ya shiga cikin dubura, sai Allah ya fishi da kai. To jama'a, za mu saurara nan insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.